Irin Sanata Danjuma Goje ya yi shekara 8 ya mulki jihar Gombe, ya zo ya gina 'ya'yan talaka, ya mai da su waɗanni abu, ya zo ya gina 'ya'yan talaka sun dawo manyan 'yan kwangiloli, ya gina 'ya'yan talaka sun dawo yau wani yana ɗan majalisar tarayya, wani daga kwamishina ya zamanto gwamna, wani daga kwamishina ya zamanto minista, wani daga kwamishina ko a'a ciyaman na local government ya zamanto yana goga kafaɗansa da 'ya'yan mutane mahankalta a faɗin ƙasar nan. Duka wannan yana cikin ni'imomi da taimako da Sanata Danjuma Goje yayi yana gwamna. A wannan ne yau mutum zai zo ya kira ku ya ce muku zai zo wai ku yi mar abu kaza saboda wani biyan bukatansa. Sanata Danjuma Goje, ina gaya maka, naira miliyan 50 ya tura wa kwamitin na zaman lafiya na ƙasar Pindiga, naira miliyan 50, uwar ɗakinsa naira miliyan 10. Irin wannan mutum ne wai ake ƙoƙarin a haɗa ƙarya da gaskiya wai don a kore shi a kujeransa na sanata. Duk wanda yake gani zai hana Danjuma Goje zaman lafiya a siyasance, wallahi ko girmansa ya kai tsayin full waya, ina gaya ma Abdulkadir, bara mu bar shi ba in dai a wannan siyasar ne, saboda shi ne ya halatta majalisar tarayya. Ka je ka tambaye tarihinsa, ai tarihi baya mantuwa. A ina ne ya samu daraja? A ina ne ya samu siyasa? A ina ne yau duniya take ganinsa, take jinsa? A gidan Sanata Danjuma Goje ne. Riga na siyasa da Danjuma Goje ya samar har gobe ita ne a jikinsa, bata canja zani ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ba Ƙasa, wanda Bahaushe kan ce nan ake gaddamar kokawa. Yau cikin zauren na karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Gombe, wato Honorable Kwambani, ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan siyasa. Honorable, barka da shi.
Mala Abdulkadir, barka dai.
Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. To Honorable, na ganka ka shigo cikin zauren nan a su kwane, shin menene Honorable ke tafi da shi?
Mala Abdulkadir, na zo zan yi hira mai taken ina jam'iyyar, ina gwamnatin APC ta fito, ina take a yanzu, ina take so ta dosa.
Kaman wannan taken da ka kawo, zai iya cewa ku dai ku ne dai aka san ku a 'yan gaba-gaba wurin tafiyar ita kanta gwamnatin, da wanda ya san shekara 2019 ya san rawar da kuka taka wurin ganin tabbatuwar wannan gwamnati. To shin me hakan ke nufi da wannan taken naka?
Mala Abdulkadir, alhamdulillah, tun da kace ko ba komai da mu aka gina jam'iyyar APC, da mu aka gina gwamnatin jam'iyyar APC na jihar Gombe. Kuma wannan kawai kalma da kai ni, alhamdulillahi. Wannan take da na yi wa wannan hira, ina gwamnatin jam'iyyar APC na jihar Gombe, ina ta fito, ina take a yanzu, ina take so ta dosa, wani abu ne wanda yake tuna min abubuwa da yawa. In na tuna lokacin da ina ta fito, ya tuna min wasu abubuwa da suka faru na ƙungiyar da muka kafa na gidajen 'yan takara, wanda wannan gidajen 'yan takaran ya ƙumshi gidan Faruk Ba Musa, Allah ya ji kansa, ba wai don ya mutu ba, Ubangijin Allah ka tashi kafaɗun sarkin arewan Gombe. Ina tuna da Yariman Kashere Abubakar Habu Ma'azu, ina tuna Idris Umar, Senator Idris Umar, ina tuna Muhammad Jibrin Dan Barde, ina tuna da Suki Jalo Waziri, ina tuna Mai Lantarki, ina tuna Haidar, ina tuna mutane waɗanda suka fito suka yi takara a wannan jam'iyyar, suka yi gwagwarmaya, suka ba da dukiyansu da lafiyansu da ƙarfinsu da lokacinsu. Yau in na duba, yau Faruk Ba Musa yana kwance, gwamnatin jihar Gombe bata ɗauki nauyin rashin lafiyansa ba, bata nuna kulawa da jinyansa ba. Wannan abun yana sani na yi kwalla a siyasance. In na tuna yau Habu Ma'azu yana gefe, ana gwamnatin jihar Gombe yana gefe, ba tare da ana neman shawarinsa ba, ba tare da ana yin wasu abubuwa ba, wannan lamarin yana nuna min kaito. In na tuna ba Sanata Barista Idris Umar yana jam'iyyar ADC, kuma ba a somsa ne ya tafi jam'iyyar ADC ba, wannan siyasar tana bani takaici. In na tuna Faruk Ba Musa yana kwance, ba a kai mar ɗoki, ba a duba lafiyansa, wannan abun yana bani takaici. In na tuna Mai Lantarki yana cikin jam'iyyar PDP, wannan.
Wannan siyasar ba abun yi ba ne. Wannan siyasar akwai gyara. Wannan siyasa musamman irin na wannan mutumin wanda yake wakiltan al'ummar jihar Gombe, wallahi wallahi tun da nake, Abdulkadir, ban taba ga mutum irinsa a siyasance ba. Kuma ina gaya maka, Abdulkadir, ita siyasa ko da yaƙi irin na Uhud da aka yi, in aka je yaƙi aka dawo, Abdulkadir, ina gaya maka, waɗanda aka fita yaƙi da su farko tukuna su ake soma compensating, ake ba su ganima da aka je aka samu. Amma wannan gwamnatin ba irin wannan tsarin take yi ba. Ta zo ta gina kanta, ta zo ta yi abun da ya kamata, ta kama hanyar ta tafi. Kuma wallahi a siyasance demokradiyya ba ta faɗi haka ba.
To ku da kana ta wannan kumfan bakin, kamar yadda na faɗa ɗin ne, kusan me ya zafi ne da kai dai aka yi wannan gwagwarmayar, amma me ya zafi har aka zo wannan matsayin?
Abdulkadir, na ce maka ai ka ce jam'iyyar nan da gwamnatin nan da mu aka gina ta. Yau in ka duba gwamnatin nan, wata 6 zuwa 7, 8 ne suka saura mata. Amma in na duba irin waɗannan mutane da aka zo na je zayyano maka, na duba kowaye sakamakonsa da aka damƙa mara a hannu, wannan abun yana min takaici. Sannan ni mai magana na ce maka da mu aka yi wannan faɗi tashin aka kafa wannan gwamnatin. Yau ɗin nan duk waɗanda suke moriya ko suke cikin wannan gwamnatin, yawancinsu 'ya'yan haure ne, yawancinsu waɗanda suka yi zagayo ne suka zo suka shiga wannan gwamnatin.
To ku ya aka kuka ba su ƙofa har suka shigo suka ture ku?
Ai ita siyasa a koyaushe akwai abun da muke kira ka taba can, ka taba can, ka zo ka akwai minus, akwai plus. In ka ga minus ya faru, to akwai wanda bai ji daɗi ba ne, wanda kuma an gina abun da shi ba a zo aka sa shi a ciki ba, ko kuma an mar irin riƙon ko oho ne. Sannan kuma wancan kuma ya zo shi ya abun nan. Irin wannan ne mu muke sharhi kuma muke magana, muke wayarwa da al'umma. Irin wannan gwamnatin wallahi ba a taɓa yin ta ba, ba a tsara ta akan abun da ya kamata ba. Kuma a siyasa irin ta duniya ma fa, Abdulkadir, akwai 60% capital project, akwai 40% human empowerment. Ka gaya min wani ina al'umman da gwamnatin jihar Gombe ta empowering? Ka gaya min ina al'umman da gwamnatin jihar Gombe ta gina? Ka gaya min malaman makarantu ne suka ji daɗin wannan gwamnatin? Ka gaya min sarakuna ne suka ji daɗin wannan gwamnatin? Ka gaya min 'yan siyasa ne suka ji daɗin wannan gwamnatin? Ka gaya mini 'yan kwangila ne suka ji daɗin wannan gwamnatin?
Amma honorable
Jihar Gombe ba wanda ya san waye ne yake wannan
Amma honorable, batun wannan mai sauraro zai ce kai, anya honorable yayi gaskiya? Ku duba irin cewa kamar da kwanan nan ake jiyo wasu daga cikin 'yan siyasa a jihar Gombe suna cewa tunda ake gwamnati a jihar Gombe, tunda aka yi jihar Gombe a shekara ta 1996 har kawo yau, ba a yi gwamnatin da ta ayyukan raya ƙasa irin wannan gwamnati. To ka fito kana wannan magana, anya za a yi da
Kadir, na ce maka in gwamnatin jihar Gombe ta yi aiki, na ce maka gwamnati irin ta Amerika, ta duniya ma akwai 60% capital project, akwai 40% human empowerment. Duk gwamnati ko siyasa ta demokradiyya ta duniya ba za ka yi aiki kawai ka ce ka empowering din al'umma ba.
Amma kawai sai a zo a ɗauki kuɗi a baku kawai kuma
ba wai ɗaukan kuɗi ake yi ba. Wannan gwamnatin fa da ita aka yi gwamnatin Danjuma Goje. Ta ga yadda ta ɗauko talaka daga zero level, ta ɗaga darajarsa, ta nuna shi a duniya. Ta ga yadda ta ɗauko talaka daga zero level ya zamanto babban ɗan kwangila. Ta ga yadda ta ɗauko talaka daga zero level ya zamanto basarake. Ta ga yadda ta ɗauko talaka daga zero level ya riƙe kwamishina, ya riƙe meme duka. Amma na wannan gwamnatin, ina gaya maka, dakan ɗaka ne shi kan ɗaka. Ba yadda kuma za a zo ka yi wannan abun tun tenuwa na farko har yanzu kana ƙoƙarin gamawa, ka ce ba ka son a gaya maka gaskiya, ka ce ba ka so a tunatar da kai, ka ce ba ra ka yi da kowa ba, kuma kana son ka isa inda kake so.
To da ba a yi da kowa, to da waye ake?
Ina gaya maka ai takaitaccen gwamnati ne ake yi, amma na ba kowaye ne zai gane me nake nufi ba. Ni na san me nake faɗi. Dalili na shine ni fa na bautawa gwamnatin nan ne, na da ni aka yi ta, da ni aka kafa ta. Shi duk wanda ya san ni a jam'iyyar APC ya san gudumawan da Honorable Baba Iya Kwamba ya bayar. Duk wanda ya san ni a jam'iyyar APC ya san me muka yi. Kai Abdulkadir, ha'un gaya maka, Danjuma Goje shine patron ɗinmu. Duk gidajen nan sanda muka yi kwamiti, kowane ɓangaren gida mutum bibbiyu bibbiyu bibbiyu, muka zo muka hada, muka kira iyayen gidanmu 'yan takarar nan mutum tara, muka ce ko ku bi Muhammadu Inuwa Yahaya ko kuma wallahi mu kalubalance ku. Wannan karon muna so mu kori gwamnatin jam'iyyar PDP ne a jihar Gombe. Duk yadda za a yi, ya za a yi mu kafa gwamnatin jam'iyyar APC. Suka ce sun yadda, dukkansu ba wanda ya kauce. Faruk Ba Musa, ina gaya maka, ya zo shi ya ɗauki duk motocinsa na kamfe da komi da komai ya miƙa. Dan Barde ya ɗauko al'ummarsa suka zo suka zauna, ya miƙa su. Barista Idris ya zo shi ya zauna da su Jalo Waziri suka abin nan duka su Habu Ma'azu kwana ake ana meeting. Amma na yau ina so ina Tambayan ka, kai dan jihar Kano ne amma kana rayuwa a cikin garin Gombe. Ka gaya mini yau ina sakamakon su, a me suke ciki, menene yake faruwa? Ha na gaya maka, wallahi wallahi, yadda muka kalubalanci gwamnatin PDP a wancan karon, muka kore ta, aka kafa gwamnatin jam'iyyar APC, ina gaya maka wannan gwamnatin ba lallai ba ne sai ta samu abin da wannan gwamnatin, wallahi ta ko ina ita ma sai mun kalubalance ta. Ai ita siyasa akwai dividend of democracy. Dividend of democracy, wannan ya zo, wannan ya zo, kowa ya ba da gudumawansa, in aka tashi kowa da inda zai riƙe. Wannan kuma ba laifi ba ne, halal ne a demokradiyya. Na gane duk abun da talakan nan yake buƙata a jihar Gombe, duk abun da dan siyasa yake buƙata a jihar Gombe, duk sarakuna abun da suke buƙata a jihar Gombe, duk abun da 'yan siyasa, 'yan kwangila suke buƙata a jihar Gombe, wannan gwamnatin bara a kulla abun arziki da ita ba, wannan gwamnatin bara a yi abun kirki da ita ba. Shi yasa muka ja gefe, muka koma muka fuda ganye muna kallonta da ido ɗaya. Dalilin mu shine muna da hujjoji, muna da dalilai abun da muke faɗi. Da mu aka yi ta, mun sha mata wahala, kuma ba ta yi abun da ya kamata ba. Abdulkadir Hawan, gaya maka, ni fa a yanki na fa ina wakili, ina gaya maka na bi ko aikin naira 15,000 babu a yanki na. Ka je ka kuma ka duba, na kalubalanci duk ɗan da jihar Gombe ta haifa ya je ya duba a yanki na, yankin Komba ne, yankin Birniwa, yankin Lergo Hamida, yankin Komba ne, Bubayel, duka a wannan guraren ka je ka in akwai aikin da gwamnatin jihar Gombe ta yi na naira 30,000, ni na kalubalanci wannan mutumin kowaye ne ya zo shi ya kamin fact. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa muka ga abun da ya kamata mu 'yan siyasa ne wanda za mu kira al'umma, kuma ba mu da abun da za mu nuna, ba mu da abun da za mu faɗi, abun kunya ne, muka ce gara mu zo mu fita mu aje mu gaya musu.
To da a baya dai an san kai dan APC ne, kuma ka fita koma jam'iyyar PDP a shekara ta 2023 har ka yi takara. To yanzu a wani matsayi kake yanzu?
Abdulkadir, ai siyasa ce, daga jam'iyyar APC na tafi PDP, na je ni na yi takara, Allah bai bani nasara ba, na dawo ina cikin jam'iyyar PDP muka bauta mata. Ganin yadda jam'iyyar PDP ta tafi shi yasa ya bamu dama na fita daga jam'iyyar PDP. Yanzu ina nan a Baba Iya Kwamba ne na ne, ban san a wani jam'iyya nake ba, amma na dai ni dan jihar Gombe ne, dan siyasa ne mai zaman kansa, kuma in Allah ya sa zan nuna jam'iyyar da nake nan ba da dadewa ba zan nuna jam'iyyata. Dole in tsaya in ga ta ina alƙalumar suke, ta ina ne suka dosa, me ne zamu abin nan. Yanzu duk wanda zamu zo mu haɗa kafaɗa da shi don mu yi aiki da shi, sai mun ga wani irin mutum ne. La'alla a jam'iyyar ADC ne aka tsaye da shi, la'alla a jam'iyyar APC ne aka tsaye da shi, la'alla a jam'iyyar PDP ne aka tsaye da shi. Kowane irin launin mutum ne za mu saka a faifai mu ga wani irin niyya ka zo wa jihar Gombe. Niyya ne don ka biya bukatun kanka, niyya ne don ka cimma wasu nasarori naka na personal, ko dai niyya ne don ka zo ka gina jihar Gombe, don ka taimaki al'ummar jihar Gombe yadda magabatan gwamnoni suka yi ‘ya'yan jihar Gombe. Misali zan baka irin Sanata Danjuma Goje, ya yi shekara 8 ya mulki jihar Gombe, ya zo ya gina ‘ya'yan talaka, ya mai da su waɗanni abu, ya zo ya gina ‘ya'yan talaka sun dawo manyan ‘yan kwangiloli, ya gina ‘ya'yan talaka sun dawo yau wani yana ɗan majalisan tarayya, wani daga kwamishina ya zamanto gwamna, wani daga kwamishina ya zamanto minista, wani daga kwamishina ko a'a ciyaman na local government ya zamanto yana goga kafaɗansa da 'ya'yan mutane mahankalta a faɗin ƙasar nan. Duka wannan yana cikin ni'imomi da taimako da Sanata Danjuma Goje yayi yana gwamna. Yau in ka bar mulkin Danjuma Goje, in ka ɗauko mulkin Ibrahim Hassan Dankwambo, ya kwatanta irin nasa mulkin, ya yi abun da ya kamata, ya abun nan da irin wannan muke cewa irin wannan gwamnatin da take dab da karewa ya kamata ta yi koyi da waɗannan magabatan da suka yi mulki a jihar Gombe. Wallahi Abdulkadir, a wannan sana'a ta siyasar in mutum zai yi tub mu faɗi mu mutu, ina gaya maka barai hana mu gaya mar gaskiya ba.
Kalamu ne irin na siyasa, a kwanan nan an ga
yadda doka ya tsara, yadda doka ya tanadar, a irinsa ne muke magana irin na siyasa. Doka ne ta bamu dama za mu yi magana, akwai freedom of speech, akwai franchise, dole kuma za mu zo mu gaya wa jihar Gombe me aka kwana da shi, me aka tashi da shi, ina ake so a dosa. A irin wannan tukin tsaye da ake yi wa jihar Gombe ne, kuma a hakan ana so a ɗauko wani kalan mutumin da al'umma ba za su karɓe shi ba, kalan mutumin da mutane ba za su yarda da shi ba, kalan mutumin da bai sanya aka yi aka gina jihar Gombe ba, bai san wani irin gudumawa aka bada jihar Gombe.
Ita gwamnatin ta ce maka ga wanda za ta iya
Ba ta ce ba, amma na duka muna gani yau in aka ɗauko mutumin da ya dace a jam'iyyar APC, za mu ja kafar wandonmu mu bi shi mu bashi gudumawa lungu da sako, ba inda ba za mu shiga da shi ba.
To a kwanan nan an ga ko 'ya'yan ƙaramin hukumar Akko kun yi gangami domin ku nuna goyon bayan ku ga 'yan yankin Yamal ba akan cewa a mai da takarar sanata na gwamnati tsiya wurin su. Shin kai ma kana cin wanda suka goyi bayan wannan abu?
Kadir, ni dan Central ne, amma na bana tare da wannan taron, saboda wannan taro, ina gaya maka, mu mun yi wa taron ma tofin alatsi ne, saboda taron ya fito daga wani guri ne ya doshi wani guri, suna so ya isa wani guri, kuma daga inda aka yi shin taron ya ƙare, saboda dama an haɗa shi a babi na ƙarya ne, kuma ba yi tasiri ba. Da suka zo su suka ɗauko takaitattun mutane, suka ɗauko mutane na haya, suka zo suka yi ginu, suka yi wani taro na ƙarya a cikin gidan gwamnati. Yau ka je ka ga ƴaƴan Yamaltu Deba da suka yi taron su, taron ya ninka kashi 20, fiye da kashi 20, ina gaya maka, akan wanda suka yi din. Kuma mutane ne mahankalta, 'yan siyasa suka haɗu, magoyan Sanata Ɗanjuma Goje, magoyan Sanata Ɗanjuma Goje ne wanda yake taimakon su, rani ya taimake su, damuna ya zo ya yi empowerment a azumi, ya zo ya empowerment a sallah, ya zo shi yana hidinta musu. Ina ya fito aikin al'umma? Ina zai je aikin al'umma? Irinsa ne ba su wuce mutum uku a sanatocin Arewa ba. Yau in ka ce ka cire mana shi daga wakilin jihar Gombe, daga wakilin Arewa, daga wakilin Gombe Central, waye za ka ɗauko wanda zai maye gurbinsa? Siyasa ce ta son zuciya ta ƙarya. Yau bayan sun gama wannan taron, ƴaƴan Akko Local Government, na ga waɗansu ƴan uwanmu sun yi irin wannan taron, na ce kai to, inda ƴaƴan Akko Local Government yau suna da lissafi, suna da tunani, da sarakunanmu, da hakimanmu, da digatanmu, da ciyamominmu, da ciyaman na local government, ka haɗa da kwamishinoninmu, dukkan 'yan siyasanmu su zo su rasa abin da za su kawo koke a gidan gwamnatin jihar Gombe, sai kawai su kalubalanci Sanata Ɗanjuma Goje. Wallahi wallahi waɗannan mutane na tausaya musu, Abdulkadir. Ni na ɗauka za su zo su yi koke na cewa al'ummar Akko Local Government muna fama da rashin tsaro, musamman 'ya'yan ƙasar Pindiga. Tun da wata 2, 3, 4 da suka wuce an zo an kashe 'ya'yanmu a cikin garin Pindiga, an zo an ƙona garin Galadima, yankin ƙasar Pindiga ne. An zo yanzu 'yan gudun hijira kawai a garin Kashere kusan mutum 7,000 ne zuwa 10. Yau gwamnatin jihar Gombe bata tashi ta je ta duba waɗannan 'yan gudun hijiran ba. Yau gwamnatin jihar Gombe tun da aka ƙona garin Galadima bata je ta kai ziyara a wannan garin ba. Tun da Malam Abdulkadir, ni nake ma magana, ni dan ƙasar Pindiga ne, ni dan Akko Local Government ne.
aka an ce gwamnati ta ba da gudunmawa.
Tun da aka zo aka kashe ƴaƴanmu a cikin garin Pindiga, Abdulkadir, gwamnatin jihar Gombe bata je ta jajanta mana ba, bata tura ko buhun shinkafa ba, bata tura ko 3,000 ba. A wannan ne yau mutum zai zo ya kira ku ya ce muku zai zo wai ku yi mar abu kaza saboda wani biyan bukatansa. Sanata Danjuma Goje, ina gaya maka, naira miliyan 50 ya tura wa kwamitin na zaman lafiya na ƙasar Pindiga, naira miliyan 50, uwar ɗakinsa naira miliyan 10. Irin wannan mutum ne wai ake ƙoƙarin a haɗa ƙarya da gaskiya wai don a kore shi a kujeransa na sanata. Duk wanda yake gani zai hana Danjuma Goje zaman lafiya a siyasance, wallahi ko girmansa ya kai tsayin fulwaya, ina gaya ma Abdulkadir, ba mu bar shi ba in dai a wannan siyasar ne, saboda shi ne ya halatta ya yi wa mutane da 'ya'yan karamar hukumar Akko Yamaltu, ya musu wakilci na halacci, ya musu wakilci irin na demokradiyya, ya musu wakilci wanda talaka zai gane cewa lalle akwai demokradiyya a ƙasar nan. Da wannan hujjojin ne na ce maka gwamnatin jihar Gombe ba za mu barta ba sai mun kalubalance ta irin na siyasa, wallahi.
To amma sun ƙalubale, sun ce ya riƙe kwamiti na appropriation, wa na kula da kasafin kuɗi, an ce babu abin da ya jaro.
Ai jihar Gombe jiha ce wanda tana zaman kanta. Danjuma Goje sanata ne mai zaman kansa wanda zaɓaɓɓe ne daga yankin Gombe Central. Lokacin da ya yi ciyaman na kwamiti na appropriation ɗin, mu ƴaƴan Akko Local Government, ƴaƴan Gombe Central, mu za a tambaya meye da me Danjuma Goje.
Da me da me?
Ni akwai aiki, manya-manyan ayyuka wanda ya yi su a Akko Local Government wanda ba za su irgu ba. Ka je ka cikin garin Pindiga, Danjuma Goje ne ya gina stadium, babban stadium. Ka je ka tambaya, ƴaƴan ƙasar Pindiga suna jina. Ka je ka tambaya, ya gina support center a cikin garin Pindiga. Ka je ka cikin garin Kumo, ya gina, akwai makarantar koyon tuƙi na School of Transport abun nan a cikin garin Kumo. Ire-iren ayyukansa ba za su taɓa irguwa ba. Danjuma Goje ne yake kai mana constituency project a cikin jami'ar Kashere. Inda ba don ire-irensa ba ne ma, jami'ar kanta da ba ta zauna da gindinta ba. Mu ai ba abun da zamu ce mar, shi kadai ne yana gwamna ya kawo mana jami'a mallakan jihar Gombe. Shi kadai ne yanzu yana sanata din yake hidintawa Federal University Kashere. Mu inda don ta gwamnatin jihar Gombe ne ma, ina gaya maka, yau da ba musamman a ina muke ba. Ina gaya maka wannan magana. Menene ta yi? Na ce maka yanki na babu aiki na naira 10,000.
Amma dai an ce hadda kuma an ga hadda dan majalisar tarayya ko a cikin wanda suka jagoranci wannan.
Dan majalisar tarayya, ka je ka tambaye tarihinsa, ai tarihi baya mantuwa. A ina ne ya samu daraja? A ina ne ya samu Siyasa a ina ne yau duniya take ganinsa, take jinsa? A gidan Sanata Danjuma Goje ne. Riga na siyasa da Danjuma Goje ya samar har gobe ita ne a jikinsa, bata canja zani ba. Bambadanci da irin zage-zage da kwangila na zagin Danjuma Goje da ya ɗauka na tsawon shekara 7 har yau ɗin nan don wata biyan bukatansa, har yau ɗin buƙatar bata biya ba, kuma ba za ta biya a siyasance ba. Dalili na shine yau siyasa da Danjuma Goje ya bashi tubali ya riƙe shugabancin majalisa, ya riƙe, ya yi shugaban karamar hukumar Akko Local Government. Daga nan Danjuma Goje ya tura shi dan majalisar tarayya. Har yanzu dai dan majalisar tarayyan a kanta yake, har yanzu bata canja ba. Kuma wannan gwamnatin ma ai ta yi furuci, ta ce kar ya yi miƙa ya wuce bargonsa, ya tsaya a gurbinsa. Iya majalisar tarayyan ai ba ita ne ta bashi ba, Danjuma Goje shi ya bashi wannan kujeran. Kuma yau duk wahalan da ya sha da bambadanci da zage-zage da yayi ta yi da cin mutunci na Danjuma Goje, in ya tsaya a wannan din ai bata canja zani ba. Dama riga ne da aka zo aka same shi da ita, kuma ba a canja mar ita ba. Ni irin wannan siyasa mutumin nan ma na yi kaito da shi wallahi. Dalili, duniya tana jinsa, duniya tana kallonsa, kuma wallahi duk wani ayarin Danjuma Goje, ina gaya mar wannan mutumin nan ba ta taɓa yafe masa ba a siyasance.
Saboda me?
Dalili shine ai yau duk abin da za ka yi, in ka mudun da ka auna irinsa ne al'umma za ta auna maka, kuma al'umma suna kallon ka, suna maka hisabi irin na siyasa. Ya zo shi mana ya ce zai yi takara na gwamna ɗin, duniya ne za ta sa shi a sikeli tukunna ta yi mar fashin baki.
Ba gashi ana ganin cewa suna kallon shine ba akan gaba wurin wata
Wani shine kan gaba. Ai siyasar jihar Gombe, ina gaya maka, da masu ita, siyasan ƙasar nan ma da masu ita. Kar ka ji.
Jihar Gombe suwaye masu?
Jihar Gombe, ina gaya maka, yau ɗin nan ko kana so ko baka so, ina gaya ma alƙaluma za su nuna kansu. Kuma duk wanda yake ji shine duk wanda yake gani zai iya juyawa ko ya karya ko ya abun nan. Wallahi ina gaya Abdulkadir ha umme da kai baya tukuna.
Ba gwamna ne mai siyasa ba? Ba gwamna ba ne?
Ka ji ni dai, ni ina gaya maka Ibrahim Hassan Dan Kwambo ya gama mulki, a ransa abun da yake so, ina gaya maka, yana son Sardaunan Gombe ne Jamilu Ishaku gwamna, amma na ruguntsumin siyasa ya juya, alƙaluma suka juya, kafin ka ankara ana maganan Sanato Usman Bayero na faɗa. Ita siyasa wanda bai santa ba, wanda ya mata hawan ƙawara shine zai zo yana ci da zuci, ka zo kana zagin al'umma, kana zare musu ido, kana hura hanci.
Yanzu wa yake zare A'a, wa yake zare
Baka taimaki al'umma ba, baka abun nan ɗinmu ba, ai wannan bare yiwu ba. Kuma ka ce kana son abun da kake so ya yiwu a jihar Gombe, Wallahi ba zai yiwu ba.
Waye yake zare? Wa yake zare?
Ina gaya maka, ai ni ina gaya maka Abdulkadir, ita siyasa na jihar Gombe nan bana shekara 25 muna cikinta. Wallahi ko aikin soja muka shiga daga shekarun nan dai zuwa yanzu, ko ba ɗaura min general ba, ya kamata ina colonel ne. Kaga dai a cikin aikin sojan akwai sirrin da na sani. Haka kuma siyasan jihar Gombe ba wani ɓangare ko launi ko lungu da baraka kira min ko ban gaya maka kalan siyasan da suke yi ba. Saboda haka ni a wannan gabar babu wanda za mu rage mar a babi na siyasa, babu wanda za mu ɗaga mar kafa a magana irin na siyasa. Ai demokradiyya ce, ka je ka yi duk abin da kake so, al'umma ma za su yi abin da suke so.
Ma'ana kenan ku dai kuna goyon bayan Sanata Goje ya fito ya sake nema.
Ai Danjuma Goje tuwo ne yayinsa baya karewa, tuwo ne yayinka baya wucewa. Danjuma Goje ko kana son sa ko baka son sa, Allah yana son sa, al'umma suna son sa. Kuma kai baka taimaki al'umma baka ce zaka kare zamanin sa, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya kake yi. Ka je ka duba tarihinsa, tun yaushe yake siyasa, da su waye yayi siyasa, yaushe kai da ka tsiro a hannunsa ka ce zaka kare siyasarsa, wallahi ba zai yiwu ba.
To daga ƙarshe menene saƙonka?
Saƙona na ƙarshe, ni ina jajantawa 'yan uwana, yayuna 'yan siyasan jihar Gombe, da yadda kuma suka zo suka yi takara da wannan mutumin nan, da yadda suka zo suka ba da gudumawa a wannan mutumin. Amma na kai to sai abun ya zo shi ya samu launi, ya samu akasi, yadda yin yadda ake gudanar da demokradiyyar ba hanyar da ya dace ba ne. Na tuna iyayen gidanmu wanda suka yi takara a 2019, mutum tara. Yau ɗin nan Faruk Bamusa yana kwance bai da lafiya. Yau Abubakar Habu Ma'azu yana gefe, ana gwamnatin jihar Gombe babu shi. Yau wannan mai lantarki yana jam'iyyar PDP. Yau Barista Idris yana jam'iyyar ADC. Yau in ka duba ire-irensu dukansu su ne suka zauna aka kawo gwamnatin jam'iyyar APC. Amma na gwamnatin jam'iyyar APC ta sideline ɗinsu, tana yin gwamnatinta, tana yin hidimominta. Amma na fa al'umma su ne za su yi wa mutane alƙalanci, kuma lokaci yana zuwa, lokaci baya ƙarya. Ba lallai ba ne abun da ka yi yau ka ce za ka samu abun da kake so. Al'umma za su zo za su zamanto mana shaida.